Nura M Inuwa ya yi godiya wa masoyansa. Matakin da Ado Gwanja ya ɗauka bayan da wani malami ya caccake su da Hamisu Breaker. Gwamnatin Jihar Kano ta kasafta kuɗi Naira miliyan 16,373,699 domin gina cibiyar fasahar zamani Information Technology Center a ƙarƙashin hukumar tace fina-finai ta Jihar Kano. Nura M Inuwa ya yi godiya wa masoyansa. Fitaccen mawaki a masana'antar Kannywood Nura M Inuwa yana ɗaya daga cikin manyan mawaka a masana'antar. Mawakin ya yi godiya wa masoyansa da irin ɗawainiyar da suke yi. Jarumin ya yi wannan godiya ne inda ya wallafa bidiyo a shafinsa na Instagram, inda yana cewa godiya da irin ɗawainiyar da kuke da ni masoya, hakika ku ne ƙwarin gwiwata, duk wanda ya raina ku na raina shi. Matakin da Ado Gwanja ya ɗauka bayan da wani malami ya caccake su da Hamisu Breaker. Sanannen abu ne yadda mawakai da malaman addini suke, musamman malaman addini ba sa yabon mawaka domin suna fassara su da lalata tarbiyya. Mawakan kuma suna fassara kansu ne cewa suna tuni da al'ada kuma suna nishaɗantar da jama'a, wasu kuma suna cewa suna wa'azantar cikin wakarsu. Mawakan dai ba sa zargin malamai, sai dai ana fassara wasu malamai suna wa'azi ne saboda muradin kansu ba saboda addini ba. Wasu malaman suna so su yi fice sai suna magana akan fitattu. Jiya ne mawaki Ado Gwanja ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na Instagram inda wani malami yana zarginsa da lalata tarbiyyar na mata, kuma Hamisu Breaker shine ke kan gaba wurin lalata tarbiyya a cewar malamin.
Can wani ya gama yayansa wai shi Gwanja, yanzu kuma wani Bureka ne ya zo. Tun da Gwanjan nan ya ce sama mata mun yi mun yi su sauko ƙasa, har yanzu abu ya faskara. To yanzu ga wani Bureka yana shirin kareraya mana 'ya'yanmu, yana shirin kareraya mana tarbiyyar yara. Yau rumfar mai aski waƙar Bureka, kasuwa waƙar Bureka, mai sai da makilin waƙar Bureka, magidanta lalatattu a cikin gida waƙar Bureka. An rusa mana tarbiyyar yara kuma yana cikin.
Hakan ya sa masoyansu suka fara zagin juna a fannin comment, inda wasu na cewa bai kamata ana zagin malamai ba, wasu na cewa ya kamata malamin ya tsaya a matsayinsa. Najib cewa ya yi, ka tsaya a matsayinka malam, ya fi ka gaba da baya, banza kawai. Ashraf cewa ya yi, Najib uban waye ya gaya ma ana zagin malamai, kawai Allah ya yafe mana, komen ɗaci gaskiya ce, bawan Allah idan ba malamai ba da mun taɓe. Najib cewa ya yi, uban uwarka ne ya faɗa min ɗan ɗiyar karya, to wallahi uban uwarka ta yi ma karya, ni dai ba ruwana, ka yi haƙuri. Bayan awa ɗaya da wallafa bidiyon sai mawakin ya cire shi a shafinsa na Instagram. Hasashenmu ya nuna mana cewa mawakin ya cire ne saboda kar ya ja rigima.
Gwamnatin jihar Kano ta kasafta kuɗi naira miliyan 16,373,699 domin gina cibiyar fasahar zamani Information Technology Center a ƙarƙashin hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Wannan bayani ya fito ne daga sanarwa ga manema labarai wanda kwamishinan yaɗa labarai na jihar Malam Muhammad Garba ya bayar. Kwamishinan ya bayyana cewa majalisar zantarwa ta jihar ta yanke wannan kuduri ne a taronta na mako-mako da take gudanarwa a gidan gwamnati ranar Talata. Mujallar Fim bata samu cikakken bayani kan yadda wannan cibiya za ta kasance ba, amma wata majiya na kurkusa da gwamnati ta faɗa mata cewa wannan yunkuri ne na Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na ƙarfafa hukuma da kuma sana'ar fim a jihar. Majiyar ta kara da cewa yunkurin kafa cibiyar ya biyo bayan wata shawara ne da shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano Ismail na Abba Afakallahu ya ba wa gwamna yadda za a haɓaka harkokin shirya fina-finan Hausa ta hanyar zamani. Afakallahu yana ɗaya daga cikin jami'an gwamnati waɗanda gwamnan yake ɗauka shawararsu don gina kyawawan mulki a jihar. Majiyar ta faɗa wa mujallar Fim cewa idan ta kammala gina cibiyar, za ta samu damar tantance duk wani bayani na shirya fina-finan Hausa ba a Kano kaɗai ba, har ma a sauran jihohi da ke yin fina-finan, saboda Kano cibiyar harkar ce. Majiyar ta ce lokaci ya yi da dukkan 'yan fim ya dace su ba wa wannan yunƙuri goyon baya domin su ne abin zai amfana a ƙarshe.
Yawwa.
Dan da ƙyan rabin cokalin da ya shiga ɗan burawa saboda tsawon fakijin da gani.
Mr. President ba.
Wai Ado, Ado beddan ka muke so mu sani. Mun ta shawara da Nazifi.
Ai, sai yanzu ma na tuna kai. Ba wani zubi.
Ai yadda muka wani zira ka zame mai. Kawai fara sa shi zame wallahi.
Yayi kyau. Wannan shine lilin baba. Ji daɗin ka.
Yana tabbatarwa da yazo.
A dogon da ya fi kowa ci wallahi.
Shine ai. Wallahi yanka ma katon biredi.
A kirkirar wa Ado yau kawai.
Ni ban shiga.
Allah
Juyo ta kawai. Ni zan fara posting yau.
Kawai ka fara posting.
Na gode.
To ai yau na ne in kai posting za a je beddan mu ɗaya kuma bai.
Kawai gobe da shi. Wallahi kawai ya
Kawai a bi shi da postin ba.
Kirkirar masa wallahi.
Yau kowa fatan alheri, barka da ranar Juma'a. Alhamdulillah, da fatan duk an za a yi weekend lafiya. Dai kullum fatan alheri nake wa kowa. Rayuwata wallahi shi isa ina ga dai ba na ci baya, sai dai ci gaba saboda kowa, wallahi kowa fatan alkhairi nake. Allah ya kowa albarka, Allah ya ba ku samu zaman lafiya, Allah ya haɗa kowa da rabon shi alkhairi. Alhamdulillah, mu wuni lafiya.
A gaida Maryama, Maryama, ɗawisu Maryama, Maryama, adanki ya wuce nasu, Maryama, taka kamar ɗawisu, Maryama, kin yi daban cikin mata, kin yi fice, Maryam, ko a fagen kwalliya na san babu yake, Maryam, duk mai sunan Maryam zaka ga ta yi daban, Maryam, wasa da dariya Maryam take da bata da raini. Maryama, zinariyar mata. Maryama, sarauniyar mata. Maryama, ganta ta bullo.
Da jin kira na amsa, taho ka kai mini nisa, zan ba da raina fansa.
Maryama, Maryama, Maryama,
Ana so kai mini nisa,
Maryama.
A so ka bani rahusa garin maso.
Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood.